Gaskiya TV.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da kun kan tashar nan mai albarka wanda masu albarka ke kallon ta daidai wannan lokaci, ita ne Gaskiya Television daga nan Accra, Labone. Jama'a, kan muna fiyayyun al'umma na Annabi Manai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malumma sun nuna mana cewa addu'a takobi ne na mumini. A waye gari harin rayuwa kana bukatan addu'a, haka ma in ka kwan babu kana bukatan addu'a. Kan haka farko muna masu cewa Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, isa karshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare su. Mu ma da ke halin rayuwa, Allah ya sa karshenmu ya fi farkonmu kyau. Ya Allah, mun roke ka, duk duniya inda ake zaman lafiya, Allah ka kara mana zaman lafiya, inda kuma ke tashin hankali, Allah ka kawo mana sauƙi. Lafiya uwar jiki, ba mai hushi da ta. Ya Allah, mun roke ka, masu lafiya cikinmu Allah ka kara musu lafiya, marasa lafiya cikinmu Allah ka ba su lafiya. Abinda za mu ci mu yi sutura, Allah ka yaye mana. A waye gari, ya Allah, mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka ba su gidajen kansu. Waɗanda ke da sana'a suna yi, Allah ka sa albarka cikin sana'ansu. Waɗanda ba su da sana'a kuma, Allah ka musu dalili. Diya da muka haifa, Allah ka shiryar da su. Waɗanda suka karkata, Allah ka dawo da su kan hanya madaidaiciya. Masu zaman aure, Allah ka zaunar da su. Marasa aure, Allah ka musu zabi mafi alheri. Allah, mun roke ka, ka ba mu arziki na kuɗi mai yawa wanda bayan shi ba talauci. Dukkan abin da muka tuna maka roki, ya Allah, Allah karɓa mana. Wanda muka manta ba mu roki ba, Allah kafi mu sani. Allah ka tabbatar da alheri cikin rayuwarmu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Babu shakka yau na gayyato babban bako a cikin gida, amma gabanin nuna muku bako na, za mu je takaitaccen hutun lokaci. In mun dawo za ku ga bako na. Kan haka za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To jama'a, babu shakka da fatan kowa na lafiya, kuma dukkan waɗanda suka taya mu suka ce amin amin, Allah ya saka musu da alheri. Tare da ni cikin gida yau babban bako, imam ne na gidan sarka duk faɗin Ghana, shine limami na prison, bi ma'ana gidan sarka kenan, mai suna Imam Muhammad Muktar Adam. Wato a matsayi Yana tare da matsayi da ake ce mishi superintendent. In ya bar wannan superintendent, da yardan Allah za shi chief superintendent. In ya bar wurin kuma za shi ACP. In ya bar wurin wannan matsayi kuma, da yardan Allah za shi deputy commissioner of prison. In ya bar wannan ya je commissioner, da yardan Allah muna fata zai hau sama ya zama namba daya. To Allah ya mishi haka. Tare da ni zai mishi sallama na Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Imam, yau ka yi kyau, kuma kaman gemun ka yau ka rage.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
To falillahi alhamdu. Imam, yau mun gayyato ka Gaskiya Television saboda mu waye da fiyayyun al'umma na Annabi ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka an yi sarka, ba yau aka yi sarka ba. An yi sarka gabanin mu zo a ban kasa, annabawa sun yi sarka. Wajibi ne yau duk duniya ko ina kuma ka akwai sarka wanda yake gidan sarka. Imam, in ka duba ku musulmai da ke aiki da 'yan sarka nan Gana, adadinku yana da yawa kuwa?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Abil Qasim sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Farko dai ina gaida masu kallonmu, sa'an nan kuma masu aiki a cikin wannan gida wanda yake talabijin Gaskiya. Allah ya kara albarka. Tambayan da ka yi mana, gaskiya mu musulmai da muke aiki a cikin wannan aiki wanda yake na prison ba mu da yawa. Adadinmu ba wani abu ne da yake yana faranta rai ba. Shi yasa muna dokan wannan dama mu waye ma musulmai duk baki daya hankulanmu cewa kaman wannan aiki, aiki ne da yake ya kamaci musulmai a yi kwadansa. Aiki ne da yake da ya kamaci a ce musulmai duka da suke aiki ko ina kana da irin wannan experience wanda yake na duban mutanen da suke cikin gidan yari. Domin wannan aikin da muke yi, so da yawa mutane na duban cewa kan mutanen banza ne, barayi ne, an yi kashi, yasa musulmi bai kamaci ka je kana wannan aiki ba, wanda yake kuskure ne da yake ana yi. Domin in ka duba aikin da muke yin ainihinsa, kana aiki ne da wa'anda suka gwabce ko kuwa suka bar hanyar da ya kamaci su bi.
Sun saba da dokan kasa.
sun saba da Dokan kasa. In ka duba annabawan da suka zo, sun zo da su shiryar da mutane wa'anda yake sun saba ma dokan Allah. Kuma ka duba binciken da na yi, kaman 80 95% abubuwan da ke zuwa da mutane cikin prison duka Alkur'ani ya tun hana, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tun hana. Shi yasa nake ce kamar da ya kamace a ce musulmai muna da yawa a cikin wannan riga, amma it's very unfortunate adadinmu bai da yawa.
Imam, shin rashin wato ku bayyana da shi ne ko mutane ne ba su son? Domin mutum bai san kima abu ba, bai bukatan wannan abu.
Na'am. Farko dai da na ce kaman mutane ba su sani kiman wannan aiki ba, ba ba shi wani muhimmanci ba. Yana nan da ayyuka da dama da yake musulmai shi ba kwadaita a shiga ciki, yasa wannan yana nan. Amma yanzu na ce kama an je gaba da an rabu da wannan, ana kwadai a samu wannan aiki. Na biyu, abin da ke sa har wa yau bamu da yawa, akan samu qualification da ake so mu samu sannan mu shiga wurin yana zama problem. A nan kuma na kuma ce kamar muna da wa'anda yau suna da wannan qualification, to amma sauran wanda zai ja hannun su ko ya tura su ya so su shiga a wannan wuri.
Bi izin lahi.
Insha Insha Allah.
Allah ya yi mana haka. Imam, mun ce sarka sarka ko prison prison, mu duba daga yara. Labari ya kai gare mu akwai yara waɗanda suke shekara 16 zuwa kasa akan kai su sarka.
Menene gaskiya wannan magana?
Eh, gaskiya muna da inda yake da aka keɓe shi ma yara wa'anda ba su samu shekara 18 ba. Bi ma'ana, inda ya kasance cewa kamar yana da 17 zuwa kasa, muna da inda ake kiran shi Senior Correctional Center. Da ana kiran shi Bosta, amma cikin maganar muna cewa Akwalabo ne. Muna da inda ake kai waɗannan yaran domin ya yiwa ya yi sata, ya yiwa ya je ya sha taba, ya yiwa ya kashe wani. Akwai su dai laifuffuka da dama. Ba ce kamar saboda shekarun shi nan ya sa shi a bar shi ya yi ta yawo sagaga haka nan. Dole dai a ja kunnensa. In ya so shi da kansa ya doki darasi daga wurin, ba zai kare ya aikata ba. Kuma wani ya gani a cikin yara, shi kuma ya yi la'akari cewa kamar gobe bai kamaci aikata irin wannan aiki ba, balle a kai ne a wannan wuri. Shi yasa muna da inda yake na yara in sun yi laifi ana kai su.
Wani ya ce yaro mai shekara 16, 17, 15, 14 in ya shiga sarka, rayuwan shi ya bata. Imam, shin akwai makarantar boko ko akwai makarantar Muhammadiyya ko akwai wajen koyon sana'a ga waɗanga yara?
Idan muka zo daga Boston nan ko kuwa Senior Correctional Center da ake kai yara a wurin waɗanda suka yi laifi, ba su da record wanda yake na laifi. Bayan mai shin ya je wurin shekara 3, yawancinsu shekara 3 ne shekaran da ake ba su da yake da yawa, ba su fin shekara 3. Shi yasa idan ya je wurin shekara 3, wanda yake da yana zuwa school, in ma junior high ko senior high ne samu probleminsa, yana zuwa ya ci gaba da schoolinsa. Wanda kuma ya kasance yana son ya koyo aiki daga nan kuma akwai aiki da yake suna koyo daga wurin.
Imam, sukan zo na da laifi sa'an nan su zauna wajen, ko in mutum na da danshi bai jin magana gida, ikan ya doko shi ya kawo shi wajen?
Wallahi Alhaji, ka yi tambaya so da yawa akan kira ne, wallahi Imam, muna da diyanmu bai jin magana, yana damun mu, muna son ka sa shi cikin wannan school. Shin ce ba haka ba ne. Gaskiya ne shi sun yi laifi. Idan suka yi laifi, she iyayen an ka kai kara ka ba yan sanda, ko yan sanda da kansu suka gani yaron ya aikata wannan laifi, shi suka kama shi, shi a bi diddigi a samu wane ne iyayensa. In an samu iyayen, sha ce musu ga laifin da diyanku ya yi, shi sa doka ta kama shi. Wannan wurin akwai social welfare da yake ya kamaci social workers a same su, su zo a yi bincike me yasa yaron har ya je ya aikata wannan aiki. An duba backgroundinsa, an zo gida za a duba iyayen. Bayan an samu wannan information da kuma ya kamaci ma a kai shi hospital a duba wannan yaron na yana da lafiya da wasu ababen da yake. Bayan an gama, sa'an nan a sallama shi a doki a bamu, in ya so mu tarbiyyantar da shi daga wuri. Shi sa ba wai yaro na unguwa bai jin magana kurum shi iyayen a doke shi a kai wurin, kamar yadda za ka doki diyanka ka kai secondary school ko ka kai shi wani primary school ko wani junior high ba. La, ba haka ba ne.
Imam, an ajiye yaran na waje, ya batun cin su?
Government na gwargwadon iyawansa yana ba su abinci. To amma ana samun masu taimako kuma suna zuwa wurin suna yi musu taimako. Wani lokaci akan samu NGOs a zo da abinci a zo a ba su, wanda yake mutanenmu da suke ba musulmai ba, wannan sun ci gabanmu, sun yi nisa da wannan aiki. To amma mu musulmai mun yi rauni. Alhaji, kare baka mamaki game da sha'anin wannan tambayan da ka yi. Idin da ya wuce, babban sallah, wallahi ina zaune aka kira ni daga wurin, aka ce kaman yaran yau idi ya kamata su samu wani abu da ke nuna cewa kaman sun yi sallan idi, a samu su wani abincin da yake ya zama abincin idi. Shaida na kira wata mata, Ajiya Rukayya, wanda take cikin Anisa Foundation. Ita nan da nan ta organize shinkafa da kuma naman kaza da kuma drinks, muka doki muka je muka ba waɗanga yara daga Bosta suka yi idi da shi.
Karin
Amma inda ta unguwan yan uwayenmu da suke ba musulmai ba, da kaga yanda za su yi taltali su doki su kai musu, ba ma su yi je su yi tambaya ba.
Imam, har wa yau kamu manta layya da ya wucin ga, an kawo mini kuka game da abin da za a yi layya da shi daga wannan wuri Honorable Henry Quartey, Deputy Minister of National Security, MP na Ayawaso Central, ya ba da shanu ko mu ce sa, ya ce a kai musu su yi layya da shi. Hannuna wannan alkawalin kuma ya bi, muka isar da sako zuwa wurin. Bayan haka, kamar da aka saba yi, waɗansu na duban cewa me yasa za mu ba 'yan sarka abinci, sun yi laifi ne aka kai su? Kan kana imam, ka yi karatu, me za ka gaya da ire-ire wayannan mutane?
Farko dai na ce kuskure ne da muke yi game da wannan lamari, a ce kaman bawan Allah ya yi laifi an kai shi gidan yari, shi yasa bai kamaci mu je mai ziyara ba, bai kamaci mu kai mai abinci ba. Wallahi babban kuskure ne. Idan za mu koma cikin addinin Musulunci, gabanin ma addinin Musulunci zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, Annabi Musa da kuma Annabi Yusuf shi suna zuwa sarka, su je su gaida mutanen sarka, su yi musu wa'azi. Shi ya bar mutanen sarkan suna son batunsu, kuma suka yadda da su. Idan suka yi musu magana suna ji. Ashe nan ya zama mana karatu. Kowane musulmi, wa khasatan ka kasance malami, ya kamaci kiran mutanen kan da kake yi, wa'azin da kake yi, ya kamaci ka yi ta zuwa da shi gidan yari. Kana zuwa kana musu wa'azi daga wurin. In dai Annabi Musa da kuma Annabi Yusuf sun je gidan yari suna yi ma mutane nasiha, ashe ya kamaci musulmi ka je kana yi musu nasiha. Na farko kenan. Na biyu, game da sha'anin a yi musu taimako, in ka koma cikin Alkur'ani, Allah na ce mana: "Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira." Wannan wuri nake nema, asira. In an ce asira, wa'anda aka kama su bayi a cikin yaki. Su wa suke yakin Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Su wane ne? Mushrikai, wa'anda suke masu bautan gumki. Suka zo suna yakin Annabi, in kuma sun same shi sun kashe shi, suka samu sahabansa sun kashe shi. Shi ya kasance cewa kaman ba su samu nasara kan Annabi ba, shi Annabi da sahabansa suka kama su, shi suka je suka kulle su prison kenan. Da aka kulle su a wannan wurin, Annabi ya bari ana ba su abinci, ana kula da lafiyansu, tufafinsu ana ba su. Shi yasa da ya ce "Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi", wai suna ciyar da abinci akan sonsa. Wa suke ba wannan abincin? Miskinan, gajiyayyu, talakawa, wa yatima, da kuma marayu, wa asira, da wa'anda aka kama su a cikin filin yaki aka kulle su. Annabi ya bar ana ciyar da wa'anga mutanen da aka kama su, ana da suka zo su kashe Annabi. Shi yasa an dai ya kasance anna kenan masu bautan turu, Annabi ya kama su a filin yaki, bai ce a walakantar da su ba, a ciyar da su. To ina ga wanda suke kalma la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi aka kama su. Me yasa ba mu kai musu abinci? Me yasa za mu ce kamar sun yi laifi? Alhaji, ka sani watakila abincin da zaka kai mai zai zauna ya koma cikin hankalin shi, ziyaran da zaka zo ka yi mai ya koma cikin hankalin shi, ya gane kamar lalle na yi laifi, amma mutane na har wa yau suna son batuna, bari in sake halina yanda zai yi in koma in je in yi zaman limana tare da su. An kama mutane da dama da yake in mun zo batun sarka, a yi batun tarihin game da sarka. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kansa bai gina sarka ba, amma akwai punishment da ya ba mutane da suka yi laifi da yake makamannin sarka a yau. An kama wani, an daure shi a cikin masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwana 3.
Sarka kenan yau.
Sarka kenan. Aka kulle shi cikin masallaci, an daure shi daga wuri. Wannan bawan Allah, mu'amalan da ake yi mai saboda laifin da ya yi, mu'amalan da ake yi mai ya sa rana na ukun da aka sake shi, shi ya fita gefen masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai rijiya wuri, ya je yi wanka. Bayan ya yi wanka ya kare, shi shigo, ya zo kalman shahada.
Allahu akbar.
Ya musulunta, ba musulmi ba ne. Saboda me yasa?
Ba musulmi ba ne, an kama shi an zo an daure shi, amma mu'amalan da Annabi da sahabai suka yi mai daga wurin da ya fita ya komo ya zo ya musulunta. Na farko kenan. An mun komo cikin sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun samu Sayyidina Umar. Shi ne wanda ya sayi daki ko gida ya ce a mai da wannan sarka. Kaga na ce ma Annabi shi bai gina ba, amma Sayyidina Umar ya je ya sayi gida ya ce wanda ya yi laifi duka nan za a kulle mai shi, because shi mutane an sake ana barna. Sayyidina Ali karramallahu wajha shi ne wanda ya zo ya gina gida yake sarka a cikin musulunci. Wanda ya yi laifin da yake ya kamaci a ɓoye shi saboda a samu bayin Allah da suke su ba su yi laifi ba su samu kwanciyar hankali su yi tafiya a cikin gari su aikata aikin da ya kamaci a aikata. Shi yasa in ka komo ka zo ka duba yadda musulunci ya nuna mana, musulunci bai yadda batun sarka ba. A'a, Annabi Yusuf ya shiga cikin sarka. Annabi Musa ya zo yana kiran zuwa ga Allah, aka ba shi warning, in ka riki wani Allah ba ni ba na sa ka cikin sarka.
Allah akbar.
Haka aka faɗi ma Annabi Musa, yana cikin Alkur'ani. Shi sa musulunci ya yi batun sarka, shi ya nuna yadda ya kamaci a yi ma mutanen da aka kama su aka kulle su, a yadda ya kamaci a yi musu tarbiyya, a karantar da su, a kula da cinsu, a kula da shansu. Shi sa musulmai da suke ce kaman bai dace ko idan za a yi ma yan sarka alkhairi suna ce kaman bai dace ba, wallahi suna babban kuskure. Gabanin in bar ka yi wani tambaya Alhaji, ina tuna da wani abu, wani hadisi a cikin Bukhari. Wani bawan Allah da ya ɗau niyya ya ce kaman zai ba da sadaka, amma bai son wani ya gani kamar shi ya ba da wannan sadaka. Shi ya tashi cikin dare, shi ya doki arziki ya je ya ba da sadaka. Da zai ba sadakan, wa ya doki wannan sadakan ne ba? Ya doki ya ba barawo. She gari ya waye, labari a cikin gari, tusuddiqa ala sarikal bariha, wai jiya an yi ma barawo sadaka. Waye wanga aiki? Bawan Allah ya samu labari, shi ya damu a cikin zuciyansa. Na ce ban son wani ya gane kaman ni na bayar sadakan ga, kuma sadakan da na je na bayar ya ja shiga hannun barawo. To wannan dare kuma zan fita je in ba da sadaka. Da daren ya yi ya fita, she ya doki sadakansa ya je ba karuwa.
Subhanallah.
Wanda ya gamu da ita ya bata sadaka, karuwa ce. Gari ya waye, magana ya shiga ko ina, tusuddiqa alal ahira, an yi ma karuwa sadaka. Bawan Allah ya ji, she ya damu, ya ce to wannan dare kuma na fita. Da ya fita zai je ba da sadakansa, she doke je ba attajiri mai kuɗi. Gari ya waye, she aka fara magana, wani mutum ke gani bai san inda zai ba da sadakansa ba, she doki sadakansa ya ba karuwa, ya doki ya ba barawo, yanzu ya doki ya ba attajiri. Wani mutum kenan. She mutumin nan ya damu, ya ce to amma na san na yi shi saboda Allah ne, ban son wani ya gani. Shi yasa Allah ya san abin da ya sa sadaka na ya bi hannun waɗanga mutane uku. Wai cikin kwanansa she ya yi mafalki. Wani ruwaya ya ce a'a, ya ji kira, aka ce kaga wannan arzikin da ka doke ka ba wannan barawo bai da jalli da yake ya jujjuye jikinsa da shi. Ya samu wannan kuɗin nan ya shiga cikin fatauci, yana business, ya rabu da sata.
Allahu akbar.
Karuwan ba ta da na ci. Wannan kuɗin da ta samu, ita kuma za ta tana fataucinta, ta rabu da karuwancinta.
Allahu akbar.
Mai arzikin da ka doki arzikin ka doki ka bashi, shi kuma bai san kaman ya kamaci ya ciyar da arzikin da yake da shi ba. Maimako ne, amma ka nuna mai cewa kaman ya kamaci ya ciyar. Allah ya karɓi sadakanka kuma ya yafe maka.
Allahu akbar.
Shi yasa in lamarin hakan gani, ka san irin kyautan da za ka yi ma wanda ke gidan yari ya sa ya sake. Alhaji, wani shekara akwai mutanen Newtown da suka fito masallacin 55.
Alhaji Noga.
Alhaji Noga.
Sheikh Jafar da su Hajj Malik suka tara suka zo. Wallahi, and that was the first time. Ko da ke bayan shi na samu mutane sun yi, sun kamanta da su. Suka zo mana idi da nama an soya da shinkafa. Bayan Allah, kuma sun zo ne suka zauna suka ci abincin tare da su cikin masallaci lokacin la'asar. Da na zo in yi alwala, shi wani bawan Allah ya kusa da ni ya ce, "Imam, shekara na 10 cikin wannan gida ban taba na ci irin wannan abinci ba.
Allahu akbar.
Yau ka bar na ji daɗi kamar na yi sallan idi." Alhaji, ka fararta ma dan uwanka rai, wa khasatan wanda yake cikin gidan yari, ka san irin ladan da za ka samu. Shi sa musulmai da suke ce kamar bai kamaci mu je musu ziyara ko mu yi musu kyautan nan ba, wallahi kuskure ne. Alhaji, ka san wani abu? Gidan yari kamar hospital yake. Ka tashi da safe ba da niyya ka je wurin ba, ka je hospital ba, ka je aiki, kamin a falka wai kanka na yi maka ciwo, an kai ka hospital. Ka fita za ka aiki, wani abu kankani zai faru maka kan hanya, ba ka koma gidanka kuma yan sanda sun same ka.
Sun same shi, Ustaz.
Sun same shi ko? Kaga Alhaji na tsoro. Ka gani ko?
Na.
In sun samu wannan bawan Allah, kamin ya falka yana gidan yari, bai sata ba, wani bi wani abu kankani.
Daukakkiya.
Daukakkiya. Shi yasa batun fari daukakkiyan kanga ya bar na tuna mutane nawa suke zuwa gidan yari. Mutane kashi uku suke zuwa gidan yari.
Mun zo wurin, Imam.
Na ji.
Kashi uku na yana da muhimmanci, amma abin da nake son ka sani ko mutane su gane ne, Imam, cikin gidan sarka wani hali na son waɗansu su tuba su shigo musulunci, wasu kuma hali na sa su fita cikin musulunci su koma cikin addinin da ba musulunci ba ne. Menene abin karin ka kai?
Gaskiya, zamana da su yan sarka shekaru da dama, ba ka gani musulmi ya rabu da musulunci ya je ya shiga cikin addini wanda yake na Krista.
Na'am.
Abin da zai yi ne ya iya bar bai yin sallah. Wannan dai na shaida haka nan yana faruwa. Kuma bai fito ga wani abu ne, yana fito ga frustration sau da yawa.
Masuwa.
Masuwa da kuma bacin rai da ike mutanensa ba su zo sun yi mai ziyara ba, an yar da shi, yana nan yana tunani. Shi sa yana need shi mu zauna tare da shi mu yi mai magana har ya farfado, domin yana duban ya ce kamar an nan ga duba yanda ake zuwa musu ziyara. Shi yasa yakan bari mutum ya yi haka nan. Amma muna samun mutane daga bangare wanda yake na Krista suna zuwa su zo su shiga cikin musulunci. Kowane lokaci suna zuwa, za mu yi sallah azafar, kaga ya zo ya musulunta. Za mu yi sallar lasar, ya zo ya musulunta. Muna samun su da dama haka nan.
Muna samun su da dama haka saboda kyautatawa da shugabannin ire-iren ku suke yi. A waye gari Allah muke fata ya saka muku da alheri, saboda dukkan ku da kuke aiki kuna taimakawa ma kasa, kuma kuna taimakawa kuma da musulunci. Muna ganin rawan da kuke takawa, Allah ya saka muku da alheri. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka zauna. Kan haka mu je mu dawo.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 12600 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta, wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Tare da ni mai girma mai martaba Imam na prison nan Ghana, precisely Nsawam Prison, mai suna Imam Muhammad Muktari Adams.
Superintendent ne wanda muke fata da yardan Allah ya kai chief superintendent da ikon Allah. Imam, mu duba, akwai ababe uku da ke kai mutum sarka. Uku. Za ka yi ka gwada muna abu ukun ga da ke kai mutum sarka?
Idan muka ce ababai uku, muna da ababai da dama da ke kai mutane prison, laifuffuka da dama da ke kai mutane prison. Amma idan muka tattara duka, za mu ga cewa kamar group ko kungiya guda uku suke zuwa prison. Kungiya guda uku nan, muna da na farko, yan ba mu ji.
Yan ba mu ji.
A ba mu ji.
Asase a ba yake.
A su dai.
Yan tija.
Tija ba su ji. Bi ma'ana, mai shin nan ya yi taurin kai.
Mai kin ji.
Mai kin ji. Iyaye watakila sun duka shi sun gaji, an yi magana an gaji, polisai sun kama shi sun gaji, gidan yarin ma ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. To, irin wannan mutumin nan ya kamaci a boye shi. Bai kamaci yana waje ba, ya kamaci a boye shi. Yan group na farko kenan. Group na biyu, muna da wanda yake shi nashi mistake ya yi, ya yi kuskure
cikin rayuwa.
Cikin rayuwa.
First offender.
Yes, ya yi wani kuskure. Mu ce kaman zaman munga, ban san kaman watakila idan na yi maka wani magana ya bata maka mutuncinka har ya sa ka je ka report ma yan sanda a kama ni a ja kulle. Amma da ina duban kaman magana ne da na yi tsakanina da kai, da yake na zage ka, ka zage ni, amma inda na kai maganan nan is very high, wanda muke kiran defamation of character. Ka bata mai halinsa, mutuncinsa. In an report ma yan sanda, an iya kama mutum a je a kulle. Muna da mutum ya je ya sai kayan sata.
Dishonestly received.
She ya kasance cewa kamar bai san kamar wannan abin da aka sayi na ya sayi na kayan sata ba, bai sani ba. Ko a'a, ya sani, kamar mu yan zongo hakan ga, an san mu da sai connection. Ka ji wani malami ya ce wai idan dan zongo ya ce maka yana da connection duka, to ba abin alheri ba ne. Shi yasa ya je ya sai kayan sata, watakila bai san kamar kayan sata ba, ko a'a, ya san ma kayan sata ne, amma bai san kamar an ya sai kayan satan ya zama laifi ba. Wannan kuma yana kai mutum prison. Kaga waɗannan laifuffuka ne.
Da wasan banza.
Da ake yi yana nan da dama da muka group sa shi ne mai shin ya yi laifi, ya yi mistake, amma yin mistake sa bai kasance cewa kamar mu ce kamar saboda ya yi mistake nan shi a rabu da shi haka nan. Tun da dai dokan kasa ya ce in ka sayi abin sata an kama ka a kulle, in ka taimake wani ya yi sata an kama ka a kulle, ka zage wani ka ci mutuncinsa an kama ka a kulle, ka je kai ma wani fyaɗe an kama ka a kulle. Ga sunan dai yana nan. Sa'an nan na uku, grupin da su kuma suke zuwa prison da yake wannan mutumin nan bai ci ba, bai sha ba, bai san da zaman komai ba,
daukakkiya. Allah ya kiyaye kowa da shi.
Yana nan. A cikin wannan group ma muna samun kamar Annabi Musa da na ce dazu, Fir'auna ya ba shi warning, ya ce la in ittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Idan ka riki wani ubangiji kuma bayana, to na sa ka prison. Abin da Fir'auna ya faɗi ma Annabi Musa kenan. Yau muna samun mutane ya ce ni kake wasa da ni, to na boye ka. Kuma mai shin ba wai yayi wani laifi ba ne. Kurum She ya je ya bidi hanyar da zai bi, she ga kamar an kama wannan bawan Allah an zo an kulle shi, kuma komai da za a bi she ga kamar shirin da aka yin ya dace da shi.
Iko.
Group na uku kenan, bai ci ba, bai sha ba. Shi yasa na ce prison kaman hospital ne. Ka tashi ba ka yi niyan zuwa wurin ba, amma wani abu kankani za ka yi shi ya kai ka.
Imam, mu duba wani guntun tarihin da ka ba mu na batun Bamoshe da kuma Fulani da yake sun fito gari daya, abokan arziki ne na juna, abokan wasa ne. Ire-iren haka kuma yakan faru.
Haka ne.
Menene abin kare?
Ubangijin Allah dai ya kiyaye mu duk baki Wannan Fulani da kuma wannan Bamoshi.
ɗaya. Amin, amin.
Amma da na fi son Bamoshin nan mu kulle shi sosai sosai. Wannan Fulani da wannan Bamoshi, su duka sun fito Burkina suka zo. Suka biyo mota suka zo trucks. Abokin wasa. Shi ya kasance cewa kaman wannan Bamoshin nan an kada shi. Shi ce no, wai keyan Bamoshi bai taba kasa. Bai yiwuwa a kada Bamoshi. Shi kuma da ya tashi shi da Fulanin kirkirkirkir, shi Fulanin ya fadi kasa. Inda Allah ya karbi ransa kenan. Kaga wannan wasa suke yi, bai yi niyya ma ya ji mai ciwo ba. To amma ga yanda ajalin shi yake. Shi ya mutu daga nan. Shi aka kama shi. Aka kawo shi aka zo aka kulle. Aka shiga ciki aka yi bincike aka gane kaman gaskiya suna wasa ne. Amma ina faɗin ga ya yanka shekaru 3 da wani abu. Sa'annan court ya iya ya ba shi hurriyan shi, ya ba shi freedom shi.
Imam, bi ma'ana kana son ka bari mu gane cewa akwai wani wasan banza, wani furucin banza, ire-iren su ya kamata mu daina.
Mu daina sosai sosai. Sosai.
Domin yakan kai mutum ga sarka.
Alhaji, ka gani in mun komo cikin addini, na ce maka kaman 95% bincike nan da na yi, abubuwan da ke kai mutum gidan sarka, Kur'ani ya tun haramta, hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tun haramta. Mutum na iya dokan sanda ko wuka, ya ce kamar na kwara maka wukan ga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada wani dayanku ya nuna ma dan uwansa wani wuka ko wani karfe, domin bai san lokacin da shaitani zai fisge abin hannunsa ba, she ya fada a cikin ramin wuta. Na rika ko da wasa ne, kai kana wasa da ni, na kwara maka wanga wuka, she dokin buga ka, she gam ka ji ciwo, ko kuwa a'a, she lahira. Wannan lokacin danji ne, amma wannan ya fi karfin danji a yanzu nan. Garin zai shiga ciki. An kama ka zuwa kulle. An kama wanda ya aikata wannan abu a zuwa kulle. Ashe wasan banzan da yake muna yi, ka rika wuka kana wasa da shi, an mun bi hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ashe ba za ka aikata haka nan ba, balle ya kasance cewa kamar ka ji wani ciwo ko ka kashe wani, in ya so ka zo cikin
Imam, mu koma har wa yau ga Kur'ani ya nuna mutum in ranka ya bata, bi ma'ana in kai hushi, kar ka bude bakinka. In kai hushi, kar ka cira hannunka. In kai hushi kana fada da wani ko wani abu ana raba ka, kar ka ce ban yadda. Saboda da yawanci sun aikata abin da ya koma da su da na sani.
Haka ne.
Imam, me za ka yi kare?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana in kai hushi kana tsaye, ka zauna. Zaman idan bai yi ba, ka kwanta. Idan bai yi ba, ka yi alwala. Ya kashe wannan wutan nan da ke jikinka. To amma so da yawa wannan hushin shine abin da ke kawo mu a cikin gidan yari. So da yawa Hushi yana kawo mutane a cikin gidan yari.
hushi.
Wani na nan shi da iyalinsa, akwai wanda matan shi ya shiga baraka ya shiga tsakanin su haka nan. Karshe dai an kawo shi an zo an kulle kamar shekara 2 zuwa 3, saboda wai ya buga matan. Tuhuman da aka ba shi kenan. Ashe inda ya control zuciyan shi, hushin da ya zo mai shi bai taba ta ba, da bai kai shi ya je gidan yari. Amma ka sani barnan da ya kawo, domin mai shin yana aiki. Tun da dai ya shiga sarka 2 years, mai aiki ya gira ka, ya doki wani sa. Kuma idan ka fita, ciwon da ke damu mu a cikin wannan garin mu kenan, ba mu fahimta ababai da dama ba. Da mai shi ya shiga sarka ya fito ma, ba son a je kusa da shi. Shi yasa samun shi aiki ma Yana da wuya.
yana da wuya.
Amma inda mutum ya control zuciyar shi, Alhaji, kamar zama nan ga, amma ban ce ka aikata ba, domin ka aikata ana yi da kai. In dai ka mare ni, ina son rama maka, na doki kan ba 'yan sanda.
Domin ba ka doki dokan ka sa hannunka ba.
Haka ne.
Amma kai ka mare ni, in kuma ba zan mare ka ba, shin salutunka, shin yi tafiya na. Domin in bi hushina ya iya bari kai ka mare ni, ina nan da lafiya, watakila ni mare ka shi lahira. Kaga ya kai mutum sarka, bai dace ba. Yasa hushin ya kamaci mu control shi, yana da very very important. Ya kawo mutane da dama a cikin gidan yari.
Imam, inda ma nake so mu duba sosai kenan. Hushi na farko, sa'an nan na biyu harshenmu, harshen ga ina kawo mutane sarka. Ka gani zagi, social media, ya je ina fadi-fadin da bai da wani tabbas, ire-iren ga duka yana kawo mutum sarka.
Shi yasa idan an zo ana batun assault, muna da physical assault, sannan muna da verbal assault.
Shine na baki.
Physical assault na shine fito na fito, Ko kuwa a yi da juna.
ko kuwa.
Sannan muna da verbal one. Cikin verbal one nan ne zai kasance cewa kamar za ka yi maka wuce gona da iri, ka tuhumanci mai shi da wani abin da yake bai yi ba. Wa khasatan yanzu ana cikin politics, wani na son wani point sa ya je yana wasu maganganun da yake bai dace ba, duka bai dace ba. Ka iya ka defame, ka bata sunan wani mai shin, in ya je yi reports an iya kama ka. In kai daɗin kai, fine za a baka. In ba kai daɗin kai ba, a kai ka a je a kulle ka.
Imam, sarka kuwa, mata na sarka?
Amma tana sarka ƙwarai, amma abin da ke cikin ne maza mun fi yawa da mata a cikin sarka, amma muna da mata a cikin gidan yari.
Su ma menene da yawanci da yake kawo su?
Muna da matan da yake batun wannan fada ya kawo su. Muna da mata kuma da yake maza sun yi su kan sha'anin kwayan su wiwi da su cocaine da sauransu.
Cocaine, cocaine da wiwi. Kwayan banza.
Kwayan banza da yake in ma za su travel da shi ko kuwa an ba su su aje ajiya, watakila ma ba ta san kamar ƙwaya ke ciki ba, domin ana duban cewa kamar yan sanda ba za hankalinsu ba zai zo kamar an doki abu haka na an bayar ba.
Kishi fa?
Shi yasa ai kishin shi in an yi fada, amma in normal kishi dai wannan, yaya za ka je, ya sunan shi?
Kasan wata Tana jin mijinta dai ya aure ko mijinta na bida ina fita bayanta, tana tashi gidanta ta bi tsawon wancan matan.
Sarka. Eh, ai shi yasa nake ce fada kenan. In ta bi sawun wannan matan, ta je ta attack matan daga gidanta, ka fahimce ni ko? Wannan zuwan gidan nan da ta daina, muna da abin da ake kira unlawful entry.
Ta shiga ba da
Ta shiga ba da izini ba, kuma da ta je ta assault, because gidana ne, me kake neman cikin gidana? Ɗan mijinka, mijinki zai aure ne. Wannan addinin Musulunci ba haramu ba ne, amma kamar yadda ka faɗi, kishi shi kai ta ta je ta yi haka na, ta je ta yi fada, daga nan an iya kama ta a je a kulle. Kuma muna da mata haka nan da suka je suka yi irin waɗannan ababai, suna nan da aka kawo su aka zo aka kulle su.
Imam, mu duba ta fuskan taimako ƙofa biyu: taimako wajen abinci, taimako wajen kuɗi, taimako wajen kayan karatu da kuma taimako na wa'azi. In mutum na bukatan ya shigo da shi gidan naku, ta wani hanya ya kamata ya bi?
Farko abin da ya kamaci mu yi ne, wanda ke son ya zo ya yi wa'azi, ya kamaci ya rubuta leta ya doki ya ba prison headquarters cewa kaman muna son mu zo wurin, mu zo muna yin wa'azi. An iya ba ku tsawon shekara, she ku je ku renew wannan permit Kuma takardar nan kun ita zuwa.
Takarda.
Yasa in dai kun samu wannan permit nan, she ku zo prison da kuke son ku te nan, she ku zauna da yan prison, kamar ni ina Nsawam, she a zauna mu gane ranar Litinin ko Talata ko Laraba iyaye muku saboda programs da muke da shi, she ku ita zuwa ku zo kuna yin wa'azi. Amma Alhaji, ya gagare mu musulmai.
Da ƙungiyoyin ga duka da akidun ga duka da muke da shi, Ahli Sunna, Tijaniya, Shiya, Ahmadiyya, dukan ga duka ya gagara.
Ya gagare Alhaji. Alhaji, ya gagare mu. Ya gagare mu.
Yana da daɗi kana faɗi su ma su ji.
To be frank with you, wallahi ya gagare mu.
Ba haka.
In baka labari, akwai wa'anda na bi su, na ce musu kuna da mutanen da kuke biyan su wai suna zuwa kauyuka suna yin wa'azi, ku doki mutum guda ma ya yi ta zuwa prison, in wata ya mutu ku biya shi. Ya gagare mu. Saboda me yasa? Yawanci har wa yau mutanen banza ne, bai kamaci mu je musu ziyara ba. Ashe idan ka je kai mai wa'azi, watakila abin da bai sani ba ya sa yanzu ya gane, in ya fita waje bai yin kuma. Ashe idan ka je wurin nan ka bashi wani shiriya, ka bashi wani hope da yake ya bari ba zai yi kuma ba. Shi yasa mun yi rauni da zuwa prison mu je mu yi wa'azi. Akwai bawan Allah, yanzu ma bai da lafiya, Ubangijinmu Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Wanda yake kusan shekaru 6 ke ga yana zuwa shi kadai, Malam Kuriba.
Ali Kuriba.
Ali Kuriba.
Malam Ali Kuriba.
Yes.
Na'am.
On his own yana zuwa kowane Khamis, ya zo ya ba da darasi, ya kama hanyar shi ya tafi, ba wanda ke biyan shi. Muna da kungiyoyi da yake sun zo rana ɗaya shi a gudu, ba zuwa kuma. An mun zo ta ɓangare wanda yake na kyauta abinci, so da yawa alhamdulillah cikin azumi mukan samu, kana cikin wa'anda suke taimakonmu a cikin azumi, a kawo kunun koko da sikiri da dabino da shinkafa su doki su yi azumi da shi. Kana cikin wa'anda suke yin wannan abu. Muna da Annisa Foundation, su kuma suna nan da ƙungiyar matan da ake kiran shi Women Charity for Orientation, su kuma suna nan, su ajiyarmu ne, su kuma suna nan suna zuwa mana su yi mana taimako. Sa'an nan kuma wanda kuma yake tuna da mu da yake bayan ransa ma har wa yau yana tuna da mu shine Abagna Motors.
Wato surukin Abedi Pele. ma'a Babanta kenan.
Abagna Motors. Baba, har wa yau yana zuwa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta.
Allahu akbar. Amin, amin.
Yana bar cikin azumi a kawo abinci a zuwa bayar. Akwai wani bawan Allah kuma da ake kiransa Hamza, da shi kuma yana cikin Accra, shi kuma ya yi ƙoƙari cikin azumi tun ranar farko har zuwa ƙarshe ya dafa abinci ya kawo su yi buɗe baki da shi. Amma lamarin ba haka ya kamaci ya kasance ba, domin in an tuna da yan sarika cikin watan azumi, sauran watan nan fa an nan gaba haka suke yi mafa. Muna da wa'anda suke zuwa kowane Lahad ana kawo musu abinci su ci. Muna da wa'anda suke zuwa kowane wata suna kawo musu abinci su ci. Sa'annan muna da wa'anda suke zuwa wata 2 ko wata 3, sannan yan shekara lokacin Xmas suna zuwa da kuma lokacin Easter suna zuwa zo su yi musu wannan kyauta. Amma mu cikin azumi shi kenan shi a manta da mu. Alhaji, ka sani ina zuwa wurin.
Maulidi kuma.
Ka sani game da wannan lamari a taimake yan prisoners cikin sha'anin cinsu da shansu, ko sabulu suna buƙata yake sun yi wanka da shi, sun wanke da kayansu da shi. Wallahi kaka duba kamar ba mutumin ka wurin, ke dai ka yi sadaka saboda Allah. Sa'annan muka kawo batun sha'anin maulidi, saboda malumman ba a zuwa yi musu wa'azi. Yasa it is an opportunity da yake za ka samo malumma wannan ranan, shi a zo a waye musu hankali, ƙwaƙwalwa, a faranta musu rai, shi a wuce. Domin in ba ku zuwa kowane sati, ba ku zuwa kowane wata, to amma shekara dai, that is the reason why wannan maulidin nan yake nan. Domin in mun ce maulidin, kana gana ana turup a zo ma bakin ƙofa ana son a shiga, a yi cunkoso bakin ƙofa ana son a shiga ranar maulidin nan, saboda kowa na son ya shiga. Dada mun buɗe ƙofar mu, in kana son ka zo wata ne 7 ne ka zo ka ba su darasi, ka iya ka zo, amma ba mu zuwa. Kisa lokacin maulidi kuma ne idan an zo hakan ya she a samu wani abu a doki a ba su, kamar yadda kuke mana taimako a lokacin maulidi da kuma babanmu, kakanmu mai girma, National Chief Imam. Allah ya kara jan zamaninsa, ya sa albarka a cikin ransa.
Mun kira National Chief Imam, sai mu kuma kira Sarkin Dagombawa Alhaji Abdulkadir Tahir. Kowane lokaci za mu kai ziyara na maulidi daga gidan sarka na Nsawam Prison, Wa'anga bayin Allah sukan tallafa kuma sukan je tare da mu. National Chief Imam na Ghana in ya sa kafan shi cikin gidan sarka, waɗanda ke sarka da musulmai da waɗanda ba musulmai ba sukan nuna farin cikinsu domin sun gan shi. Akwai wani bawan Allah ba musulmi ba ne, amma ya ga National Chief Imam cikin gidan sarka, ya wai tawassuli da malam neman biyan bukatan a samu a fidda shi. An yi haka, ya fita kuma ya kawo ziyara wurin malam, ya ce, "Malam, na yi mafarki, na yi tawassuli da kai kuma bukata na ya biya, na zo in gode maka."
Alhaji, wannan magana idan muka duba shi bai da iyaka.
Na'am.
Nikan ina office, wasu su zo. Shekaran ga National Chief Imam bai zuwa muna ziyara, don suke ba musulmai ba. Domin suna jin daɗi idan ya zo ya yi musu addu'a, suna samun nasuwa. Akwai officers da su kuma suke zuwa zai ce kamar yaya shekaran ga National Chief Imam ba zai zo ba, domin ba su san lokacin da ake yin maulidin ba. Yasa in dai su shekaran su ya kewayo kurum an fara ana tambayan ka, sai ka ce musu lokacin bai kai ba tukuna. Shi yasa zuwan National Chief Imam wurin farko da shi da Sarki Abdulkadir, wani abu ne da yake yana kara ma musulunci daraja a cikin wannan gidan na farko. Sa'an nan na biyu kuma yana barin musulman su samu nasuwa, su samu kwanciyar hankali cewa kamar the whole National Chief Imam bai manta da su ba. In dai mutane ba za su zo musu ziyara ba, to National Chief Imam shi yana zuwa musu ziyara. Yasa wani abu ne da yake plus. Akwai wani shekaran da wannan bawan Allah kuma ya organize sarakan unguwansa,
Sarki Fise.
Fise, Sarki Kabori. Na ga sarakai kamar 19.
19.
Ya kawo a cikin gidan that very day. In fact, Alhaji, shi na yi murna domin zuwan su nan kowane mutumin da ke cikin gidan sarka, ka samu sarkin unguwan shi yana cikin wannan. So sarkin ka zo ka gani, ka gane yaya za ka yi magana da mutanen waje. It's very, very important wannan ziyarar nan. To amma so da yawa ba mu kula da irin waɗannan ababai. Shi yasa muna saura baya. Da ya kamaci mu musulmai kuwa addininmu ya nuna mana irin waɗannan ababai da yake ya kamaci mu aikata. Kamar yadda na yi magana, Annabi Musa yana zuwa prison, Annabi Yusuf yana zuwa prison ya zai ziyarci mutane. Na Annabi Yusuf ma nan da yake akwai karatu da dama a cikin da ya kamaci mu ɗauki. Domin shi kuma ya shiga prison. An kulle shi prison da wakakkiya, me yayi? Ba abin da yayi. Amma mace ta kulla mai sharri, karshe an kama shi an je an kulle cikin gidan yari.
Imam, mun duba yau wajibi ne mu yi ma Allah godiya. Amma Allah da kanshi ya ce in ba kai da mutum dan uwanka godiya ba, ba za ka gode da Allah ba. National Chief Imam Dr. Sheikh Osman Nuhu Sharubutu, limami na limamai na kasan Ghana, wajibi ne muna yi masa addu'a Allah ya sa ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe muna.
Amin.
Dalili kuwa, gidan sarka yakan kai ziyara. Gida na makafai, skurunsu yakan kai ziyara.
Na'am.
Skun bebaye yakan kai ziyara. Ina tunawa ranar da Chief Imam na Ghana ya shiga cikin school na bebaye, na yi hawaye.
Allahu Akbar.
Saboda ba su iya su yi magana, amma sun doki hannu suna nuna farin cikinsu.
Allahu Akbar.
Haka da ya shiga sukun makafai, waɗanda yake su ma mun kawo su mun yi shiri da su. Haka da suka ji ya shigo, suna ta murna, suna nuna farin cikinsu. To wanga duka abu ne da yake mun kawo saboda musulmi mu yi kwaikwayo da waɗanga mutane. Kaga Imam, da yake lokaci yana hararan mu, mun san za mu sake kawo ka back kan shirin mun ga. Menene magananka na ƙarshe?
Magana na ƙarshe da nake son in faɗi ma bayin Allah duk baki ɗaya, gidan yari kamar hospital ne. Mu mai da lura, mu duba waɗanda suke cikin gidan yari. Ba ka san ranar da za ka zo a cikin wannan gida ba, da laifi ko ba da laifi ba. Na biyu kuma, zabe ya kusa. Kowane musulmi ya yi hankali.
Kar ya bari a doke shi ya je ya yi bata. Karshe wanda ka je ka bata kayansa, ko ka kashe shi, ko ka ji mai ciwo, a kama ka a zo a kulle. Wanda ka yi wannan abu saboda mai shi yana zaune nuna yana morewa. Akwai wani yakin da aka yi, wani fadan da aka yi na Wenchi, Ahlus Sunna da Tijaniya, kamar 30 years. Akwai bayin Allah yanzu haka suna cikin prison saboda wannan fadan nan da aka yi. Akwai malumman Ahlus Sunna da Tijaniya suna waje, su nawa suka ziyarce su? Haka nan ne idan ka je kai wannan abu na siyasa, ba za su zo maka ziyara ba. An kawo ka za kulle wurin nan. Ubangijinmu Allah ya kiyaye. Shi sa kowa, kowane samari ya yi hankali da wannan lamari.
Wai kowane samari ya yi hankali, wai in kunninka ya ji, gangan jikinka ya tsira. Mun shiga lokaci na zabe da yi kamfe. Bakinmu, kafanmu, hannuwanmu, mu san yadda za mu tafiyar da shi. A waye gari ba wanda ya wuce doka. Dokan kasanka in ka take shi zai take ka, kamar yadda in ka take dokan Allah, shine Kur'ani, Allah kuma zai take ka. Kan haka wajibi ne mu mai da hankali kan mu bi zuciyarmu. Kowa ya bi zuciyan shi ya yi da na sani. To Allah ya kiyaye mu da na sani. Jama'a, ku kasance kuna duban Gaskiya Television. Kowane lokaci za mu ta kawo muku shiri masu kayatarwar gaske. Wai kowa ya bi gaskiya ya ga gaskiya. A ƙarshe sunan shirin ga Rayuwa.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya Kalikina mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na.
Gaskiya TV, samar da inganci.